A labari ne muka kawo muku da ɗumi-ɗumi, inda yanzu yanzu muka samu labarin yadda munafukan shugabannin Afirka suke gudanar da aikinsu. Wannan ya fito ne daga bakin Bakary Ya'u Sankara, ministan harkoki na cikin Nijar, inda ya je ya gana da shugabannin wato Afirka waɗanda suke kula da yadda za a yi abubuwa, inda yake gaggaya musu irin yadda shugabannin Afirka suke murƙusar da inda suke wakilta da kuma sauran jihohin Afirka. Wannan ya biyo bayan irin rashin kulawa da shugabanninmu na Afirka suke yi wa na ƙasa da su, yadda idan suka hau kan mulki ga abin da ya kamata su yi wa 'yan ƙasa, amma sai Turawan yamma su zo sai su gurɓata musu rayuwa, su ɗauki kuɗi su ba su, su yi musu tayin da bai kamata ba. Su kuma maimakon su ji tsoron Allah sai su ƙi yi amfani da wannan abu kawai saboda son duniya, su dinga yin abin da suke so, inda ya fallasa su yanzu a bakin duniya kamar yadda kuke gani. Ya fito ya yi wasu jawabai, wato ministan harkoki na cikin Nijar ɗin ya fito ya yi jawabai wanda duk wanda ya tsaya ya saurara zai ji a lallai wannan abu da yake faruwa abun ne a yi kuka a ce shugabanni ba sa tsoron Allah kuma ba sa jin tausayin waɗanda suke mulkanta. Wannan rayuwa ina za ta kai mu? Inda yake ƙara jawabin cewa duk wannan abu ya biyo baya da rashin imani ne da sauran abubuwan da irin waɗannan shugabannin suke sawa a cikin zuciyarsu. Inda ya ce nan gaba kaɗan za mu fito da sunaye inda za mu fallasa duk ma waɗanda suke yin irin waɗannan abubuwan, especially waɗanda suke yi mana zagon ƙasa a Nijar. Mun sha mu haɗa kasuwanci ko kuma wani abu na ci gaba a ƙasar mu Nijar, amma sai ka ga munafukai sun biyo ta ƙarƙashin ƙasa. Maimakon a tsaya a yi aiki tsakani ga Allah, sai su kuma nuna a'a, kawai a yi almundahana, kar a yi wannan aikin nan, ko kuma a'a cinikayyar da yadda ya kamata. Shi yasa duk muka yayyanke mutane waɗanda yanzu muke tattara sunayen da ƙasoshin da za mu yi hulɗa da su, saboda ba kowace ƙasa ba ce take da amana. Har ya ƙara da cewa yanzu jibe mu Afirka mu ne a baya-baya, amma maimakon mu tsaya mu shugabannin Afirka mu tsaya mu yi aiki a juna, sai kuma ina ba za a samu haka ba. Shin a haka ake so a ci gaba? A haka ba za a ci gaba ba. A lallai wannan minista na harkokin Nijar ya yi zaƙaƙurin ƙoƙari, inda ya murje idanunsa yake yin magana da shugabannin Afirka nan, yake nuna wa irin illolin abubuwan da irin waɗannan abu suke haifarwa. To mai sauraro, menene ra'ayinka? Rubuta mana a comment section, saboda ra'ayinka zai ba da citta akan wannan rahoto da muke kawo wa AMD TV Hausa. Ita take kawo muku irin waɗannan labarai zafafa domin ku faɗakantu, nishaɗantu, kai har ma da wa'azantuwa. Da dai a wannan tasha muke kawo irin waɗannan labarai domin jama'a su farga. Yanzu lokaci ne na wato mu 'yan baƙar fata a tashi a san me ake yi, saboda mu ne dai a baya-baya, shugabanninmu yawanci azzalumai ne, sai dai kwaɗaiɗai. Ya kamata dai a tsaya a gyara. AMD TV Hausa taku ce.